Aliyu ya yi bayani ne akan yadda bidiyon 'yan ta'adda inda suke ikirarin cewa babu sulhu, babu batun sulhu, ga kuma wani hari da aka kai a jihar Katsina a garin Huntuwa. Dr. Awwal Abdullahi Aliyu ya ce a ci gaba da addu'a.
A wannan al'amari ne wanda zamu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ce a ƙasa mu ta Najeriya da muke da ƙarfin soja da makaman yaƙi, wanda gwamnatin da ta gabata da kuma gwamnatin da ta zo yanzu, wanda ci gaban gwamnatin da ta gabata ne, duk kuɗaɗen da aka ware akan yaƙi da 'yan ta'addanci, a ce wai har an sami wani bakauye ɗan daji da bai wasan bindigar ba ya ce ya kalubalanci jami'an tsaro, ya kalubalanci gwamnatin ƙasa gaba ɗaya, ya ce bai son sauƙi, baya son a yi sauƙi, ba sulhu, kuma shi ba zai sulhu da kowa ba, kuma yaƙi shi yake kafasa. Wannan abu abun baƙin ciki ne, abun kuka ne a ce an samu irin wannan yanayin a ƙasar nan, har za a samu wasu wanda ba komai ba, ba kowa ba, su kalubalanci sojojin da ake takama da su a Afirka, a duniya gaba ɗayanta, sojojin da suka hau mataki na kusan 21 a tsarin sojojin duniya, a ce wani ɗan ƙauye, kamar na maimaita, da yake zaune a daji ya ce baya buƙatar sulhu da su, kuma shi yake kamata tsakanin shi da su. Wannan abun baƙin ciki ne, abun takaici ne, abun kuka ne.
Dr. Awal Abdullahi Aliyu, ana ganin Arewa kamar kila ba ta da shugabanni ko kuma babu haɗin kai, sannan hatta a zauren majalisun nan namu ba a ji ana tattauna wannan matsala ba domin ɗaukan mataki na bai ɗaya.
Wannan gaskiya ne, Arewa ba mu da shugabanni, kuma ba na kalubalanci duk wani wanda ya ce shi shugaba ne a Arewa. Ni Awal Abdullahi Aliyu na kalubalance shi da ya fito ya yi bayanin menene da ya yi wanda ya nuna jagora ne shi, ko shugaba ne shi, ko mai kishin Arewa ne, ko mai kishin al'umma Arewa ne, ko wanda a shirye yake ya yi duk abin da zai yi har da bada rayuwarsa da dukiyarsa domin kare mutunci da kima da martaban Arewa da ɗan Arewa. Dukkan wani ɗan siyasa, ban ɗauke wa kowa hula ba, wanda yake tunanin ya zo ya yi wa al'umma ƙarya da cewa a zaɓe shi zai rufa asiri, zai kawo mafita, zai kare mutunci da 'yancin mutanen da suka zaɓe shi na Arewa. Na kalubalanci duk wani wanda yake zaune akan kujerar siyasa yau, kowa ya shi ne daga Arewa ne, cewa ba yi da kishin Arewa, ba yi da kishin al'umma Arewa, bai damu da matsalolin Arewa, bai damu da matsalolin al'umma Arewa ba. Kawunan su da iyalansu kawai suka sani, da abin da za su samu shine kawai a gaban su.
Dr. Awwal Abdullahi Aliyu kenan.